الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan darasi na wato tafsiri a wannan masallaci na Lamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 22 ga watan Ramadan, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 6 ko? Hudu ne? To, 4 ga watan 5, ok, watan ne 5, 2021. Muna cikin suratul waqi'a, za mu tashi kan aya ta 27, faɗin Allah subhana wa ashabul yamin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين، في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين.
Anan Allah madaukake ya so ya kwatanta mana wato mutane kashi na biyu. A jiya mun ji su uku ne, as-sabiqun da ashabul yamin da kuma ashabul shimal. Wa ashabul yamini kuma ma abota dama, ma ashabul yamin, su wane ne ma abota dama ɗin nan? Wato saboda mamaki da matsayin da suke da shi na ɗaukaka. Wannan jumla ce istifhamiyya mush'ira wacce take jiyar da ko nuna tafhim, wato girmama mamaki na ini yanayin da suke ciki. Sai Allah madaukake bayanin halin da suke ciki ce fi sidrin makhduda, suna cikin wato inuwa ta magariya. Asidr shine magariya, mahdud wanda yake la shauka fi, babu kaya. Magariyar duniya da muka sani akwai kaya, to amma magariyar aljanna babu kaya. Kuma mahdud, wasu masu tafsiran suka ce mahdud bi ma'ana suna da ‘'ya'ya manya, maimakon kayan ‘'ya'ya ne a wajen, kuma ‘ya'yansu manya-manya ne. Sannan kuma wa talhin mandud, suna cikin wato cikin ni'ima ta ayaba. At-talh shine ayaba, mandud waɗanda suke haɗe goye da juna, irin yanayin ayaba da muka sani an kunna shi. Wa ma'in maskub, suna cikin ruwa abin zubawa, wato ana zuba musu ruwa a cikin aljanna ba sai sun wahala na ɗibawa ba. Wa fakihatin kathira, hakan nan suna cikin wato ‘'ya'yan itatuwa ababen marmari wanda suke kathira na da yawa. La maqtu'atin, ba mai yankewa ba ne, wala mamnu'a, ba kuma abin hanewa ba ne, ba ta yankuwa ba ta hannuwa. Akwai abinci na duniya wanda duk yawansa wani lokaci a ce yanzu ba lokacinsa ba ne, to amma wannan ni'imar aljanna la maqtu'a, ba mai yankewa ba ne, ba ran da za a ce ya yanke, wala mamnu'a kuma ba abin hanawa ba ne, ba ran da za a ce ka kasa ko kuɗinka bai kai ba. Amma yanzu ababen marmari na duniya gashi wasu suna zuwa da yake ba a nan suke ba, talaka ko yana so ba zai samu ba, irin kamar inabi. Kaga tuffa za ka samu ɗan ƙarami za a ce maka 200, 150. Koko Ga sunan dai inabi za a ce maka ɗan kaɗan haka, kilo sai a ce maka 2,000 ko 1,500. Amma kaga gulli yana da arha ai, ₦50 ma sai ka ci ka rage. Wannan wato kana gani ma tsadan kuɗin wani zai hana ka ka saya. Ko kuma a ce kimatra ko kuma strawberry, gashi za ka gansu amma suna da tsadan samu wani lokacin. To amma a cikin aljanna la maqtu'atin wala mamnu'a. Sannan kuma a cikin aljanna har yanzu suna cikin wa furushin marfu'a, da ababen shimfiɗa. Furush jam'u ne na firash, shi yasa ake ce mace firash ne ko alwaladu lil firash wa lil ahir al hajar. Wa furushin marfu'a, suna da wato ababen shimfiɗa masu kyawu, marfu'a maɗaukaka, wanda suke suna ɗage, yayin da mai shi ya kwanta a ciki sai kaga ya lime. Allah ya ba mu su. Sai Allah ya ce inna ansha'nahunna, mu ne muka halitta su insha'a halittawa, mu muka samar da su. Insha shine ijadul khalqi, samar da halittan abin daga babu aka yi su, to haka aka halitta su. Ta yi ka ce su wane ne? Ana zancen marfu'a, sai aka kawo damir na wato jam'i na mu'annas. Inna ansha'nahunna, mu muka halitta su. Su wane ne? Matan aljanna. Faja'alnahunna abkara, Allah ce mun sanya sun zamanto abkara, jam'u ne na bikr, budurwai, suna nan da budurcin su kamar yadda muka faɗa a baya a cikin suratul Rahman ko. Wa'annan mata na aljanna uruban atraba, suna nan ai mutahabbibatun ila azwajihinna, wato su masu son mazajen su ne, uruban atraba, kuma suna cikin shekaru iri ɗaya. Matan aljanna ba wanda suke so irin wato mazajen su, tunda Allah ya ce qasiratut tarfi ko, wato magannan su an takaita su akan mazajen su. Sannan kuma subhanahu ya ce atraba, suna kan shekaru guda. Wato bambancin shekaru ma ai yana da tasiri ga zamantakewan aure. Shi yasa wasu idan suka yi aure in ba su yi hankali ba, ba za su yi su yi adalci ba. Mace in kana da mata biyu ko uku, wannan ka aure ta yi shekarun ku 50 da ita, wannan yau ka aure ta shekarun ku 20 da ita, wannan yau ka aure ta shekarun ku 3 da ita. To kaga da wuya in ba mai tsoron Allah bai adalci tsakanin mai shekara 50 da mai shekara 3, ko kuwa? Saboda yanayi zai kai ga haka, ko ita ta gaji da kai, ko kuma jikinta ya gaji, ko kuma wani abu dai wanda zai sa wato mutum ya ja baya daga wacce shekarunta ya yi gaba. Shi yasa mata idan shekarunsu ya yi nisa, in ana musu kishi hankalinsu zai tashi, kenan za a rabu da mu kenan a koma wato sabon gida. To amma wanda ya san zai yi adalci, zai yi adalci a dukkan abin da shari'a ta ce ya yi adalci. Allah ya ta'uru man atraba, wa'annan mata ga su aka tanada su. Allah ya ce li ashabil yamin, ga ma'abota dama aka tanada su. Ba tsufa a gidan aljanna. Shi yasa wata mace ta zo, kamar da ruwayar Imam At-Tirmidhi ya kawo daga Al-Hasan, ya ce wata ajuz tsohuwa ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace ya Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roka mata Allah, Allah ya bata aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya umma fulan, innal jannata la tadkhuluha ajuz. Ita aljanna fa tsofi ba sa shiga. Sai ta juya tana tafiya tana kuka, tunda ta tsufa ba ta shiga aljanna, to bari ta yi kuka ta huce. Sai sallallahu alaihi wasallam ya ce akhbiruha, ku ba ta labarin cewa ba za ta shiga aljanna a siffanta ba, sai an mai da ita yarinya budurwa kafin ta shiga. Duk tsufanki, duk yankonewa da kika yi, duk furfuran da kika yi, duk fason da kika yi, in za ki shiga aljanna za ki shiga ne a zaman budurwa 'yar shekara nawa? 18, 20 a tsakankanin nan. Kuma duk shekarunsu ɗaya ne, tsawonsu ɗaya ne, kalansu ɗaya ne. Uruban atraba li ashabil yamin. Sullatun min al-awwalin, wato da yawa daga cikin magabata, wato al'umma da suka wuce, da yawa akan samu masu shiga irin wannan aljanna. Wa sullatun min al-akhirin, hakan nan da yawa jama'a kathira ukhra min hadhihi al-umma, ay ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan al'umma ta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za a ga da yawa sun shiga irin wannan gidan aljanna. Allah ya sa muna cikin ta.
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Allah madaukake ce wa ashabu shimal, kuma ma'abota hannun hagu, wato waɗanda za su karɓi takardunsu a hannunsu na hagu. Ma ashabu shimali, kai tir da su, wannan halinsu ya yi muni, masu karɓan takardunsu a hannun hagu. Sakamakonsu shine fi samumin wa hamim, a cikin wata azaba ta iska mai tsananin zafi, wa hamimin da kuma tafasasshen dalma, shine ruwansu da za su sha. Samim shine arrihu shadidatul harara, iska mai tsananin zafi wanda in ya taba jikin mutum tabawan kadai ya isa ya zama azaba. To irin halin da suke ciki kenan. Sannan kuma ruwa da yake mai tsananin tafasa, matuƙar zafi, wanda idan suka sha, wajen sha ma sai ya soya musu fuskarsu. Wan yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh. Allah ya ce wa dhillin min yahmum, sannan kuma suna cikin wata inuwa ta hayaki, tarnakakken hayaki. Inuwa ne amma ba wai inuwa ba ne, hayakin ne ya musu kamar inuwa wanda in mutum ya sheƙa sai ya shaƙe shi. Ba ya hayakin duniya ma idan mutum ya shiga ciki wani hayaki yana shaƙe shi har ya mutu ba? To wannan hayakin zai shaƙe su amma ba na mutuwa ba ne, ta azaba ce, za su shaƙu ba tare da sun mutu ba. Wa dhillin min yahmum, sannan la baridin wala karim. Wannan siffa ce ta wannan yanayin zillu din. Gashi kana ganin sa kamar inuwa amma babu fasanyi, ana shiga zafin ne zai karu. Wala karim, sannan kuma babu karamci, ba wani mutunci a ciki. Mutum yana shiga sai ka ji azaba ta karu kan azaba. Allah ya kiyaye mu. Waɗanda suka shiga wannan azaba fa, Allah madaukake ce innahum lalle su kanu sun kasance qabla zalik, gabanin wannan, wato gabanin wannan azaba ta same su, mutrafin, suna cikin ni'ima, ai muna'amina, suna cikin jin daɗi na ni'imar duniya. Sai sha'awa ta ɗebe su, shaidan ya rinjaye su, suka manta da Allah cewa shi ya cancanta a bauta masa. To wannan ita ce sakamakon su. Wa kanu kuma sun kasance yusirruna alal hinfil azim, yusirrun suna wato ci gaba, suna dawwama alal hinfil azim, akan zunubi wanda yake mai girma. Alhinth shine warware alkawarin Allah. Duk wanda ya shirka, domin lokacin da kake zuwa duniya ka ɗauki alkawarin zaka bautawa Allah. To duk wanda ya zo ya yi shirka, to ya warware alkawarin da ya ɗauka. Kamar yadda Allah ya tabbatar mana suratul Araf ko, wa idha akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama ashraka aba'una min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'dihim. To a nan Allah ya ce suna ci gaba akan wato alhinfil azim. Alhin shine adh-dhanbul kabir wal ma'siya ash-shadida. Mutum yana sabon Allah, kuma daga sabon Allah kuma sai abin da ya ƙara. Wannan mutumin yana nisantan Allah a dukkan lokuta. Ai wa kanu fi dunya yusirruna ala irtikabi dhunubi al'azima. A rayuwar duniya sun kasance suna aikata manyan zunubai. Daga wannan babban zunubi sai a wuce wancan babban zunubi. Domin wato kamar tsumma ce, idan mutum ya ja tsumma a ƙasa, ai za ta ja masa abubuwa da yawa. To shine irin abin da suke yi. Idan har zunubi ne, alma'asi tajurru ba'daha ba'da. Duk wani abu na sabon Allah, sashi na janyo sashi. Da wuya a ce mutum yana wani aikin zunubi ya jima a kai ba tare da ya samu saukin aikata wasu zunubai ba. Wannan sunna ce ta zunubi idan har mutum yana aikatawa. Domin lokacin da mutum zai fara aikata zunubi, idan ya aikata a farkon lokaci zai ji nadama, saboda akwai ƙarfin imanin. Imaninsa zai faɗa da wannan aikin da ya yi. Yana aikata zunubin sai mutum ya yi nadama. To idan ya sake aikatawa, nadama ta biyu za ta ragu akan ta farko. Har ya zo ya aikata zunubi ba zai nadama ba. Zai kai kuma idan ya aikata zunubin sai ya ji daɗi. Kaga yana ƙara daraja kenan akan sabon Allah. To shikenan, yau in yana yin wannan zunubin yau da gobe, Sai ga wannan zunubin kamar bai kai ba, bari ya wuce mana mataki na biyu, ya hada da wani zunubin, yana yi kuma na uku zai zo. Ya dangana ga irin mu'amalar da mutum yake da wasu mutane. Don idan mutane suka haɗu akan sabon Allah, to wato suna kan mu haɗu mu rufa wa juna asiri ne, ba wanda zai ce wa wani abin da kake nan ba daidai ba. Idan wannan yana misali sata ne ya haɗa su, a cikin satan nan in wannan yana shan ƙwaya, sauran ɓarayin ba sa shan ƙwaya, kana ganin wannan da ba sa shan wato ƙwaya su ne za su ke da daman hana mai shan, ko kuma mai shan ne ke da daman sa waɗanda ba sa shan? Saboda sun yi tarayya a wajen sata, to mai ƙwayan nan sai ya janyo su ya sa su shan wato shan ƙwayan nan. Idan suna shan ƙwaya ba sa kisa, sai wani daga cikinsu yana kisa, zai yi musu sauƙi su yi kisa akan yi musu sauƙi su hana mai kisan. Saboda haka zunubi kenan idan mutum yana aikata, sashi na rinjayen sashi har ya zo kamar yadda Allah ke cewa rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Shine Allah ke cewa kanu yusirruna ala al-hinthil azim wa kanu yaqulun, kuma suna cewa a idza mitna, shin yanzu idan muka mutu, an mutu an shiga kabari, wa kunna turaban, mun zama ƙasa, mun riddige, mun zama babu, a inna lamab'uthun, shin yanzu mu abin sake tadawa ne? Bayan mun mutu mun zama babu, a ce za a tada mu? Aka ce musu eh, haka ne, za a tada ku. Suka ce to awa aba'una al-awwalun, shin ubanninmu na farko ma haka za a tada su ne? Eh, duk za a tada su. Suna rantsuwa ba za a yi tashin kiyama ba. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim la yab'athu Allahu man yamut. Suna rantsuwa da Allah matuƙar rantsuwan su cewa Allah ba zai tada wanda ya mutu ba. Sai Allah ya ce bala wa'adan alaihi haqqan, wallahi alƙawari ne na gaskiya da Allah ya ɗaukan makansa za a yi tashin kiyama. Sai Allah ya ce to ulka ce da su innal awwalina, lalle na farko tun daga Adamu, wal akhirina, da na ƙarshe har ƙarshen waɗanda za a yi kiyama da su, lamajmu'una, lalle su abin tadawa ne, lalle su abin tarawa ne a filin kiyama. Zuwa yaushe? Ila miqati yawmin ma'lum, zuwa wani lokaci da aka ambata abin sani, lokaci ne sananne, Allah shi ya bar wa kansa sani. Inna Allah indahu ilmu sa'a, ko Allah ya ce ilimin tashin kiyama yana gare shi, ba wanda ya sani.
ثم
In lokacin yayi kawai sai kaga an tashi. Allah ya fidda mugunya.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين.
Allah ya ce za a tada su zuwa miqati yawmin ma'lum, zuwa lokacin da aka sani abin ambatawa, zuwa wannan lokacin wato za a tada su. Idan aka tada ku, thumma innakum, sa'an nan ku ayyuhad-dalluna, ya ku batattu, almukaddibuna, masu ƙaryatawa, bayan an tada ku, la'akiluna, lalle ku masu ci ne, min shajarin min zaqqum, daga wata itaciya ta zaqqum. Malamai suka ce itaciyar zaqqum a yanzu haka ba halicce ta ba a duniya, babu ita a duniya, sai can ne za a je masu ci su ci ta a lahira. Ba ta da kyan gani, in mutum ya ci zai ƙara masa ƙishirwa da yunwa, in ya ci zai ƙara jin ƙishirwa, in ya nemi abin shan kuma ba zai yi kyau ba. Haka ake yi, kamar yadda aya take bayani. Saboda haka idan mutum ya sawwara halin da mutum zai ga kanshi a filin kiyama ko a cikin azaba, wallahi mutum zai gwammace ya yi haƙuri da duk wahalar da zai ji a duniya don ya samu ya bauta wa Allah. Duk abin da mutum zai yi a duniya na saɓon Allah, me yasa yake yi? Don ya ji daɗi ne, ko ba shi ne ba? Ta koyaya mutum bari ya sha giya don ya samu kwanciyar hankali a ganinsa, bari ya yi sata don ya samu kuɗin da zai ji daɗi da shi, Kuma wannan jin daɗin da kake ji, inda ka za ka tsaya ka tuna, a kanka ma za ka gani. Akwai wani lokacin da kai ka sani ka ji daɗin, amma yanzu babu daɗin, babu alamarsa. Wannan ba zai nuna maka cewa duk daɗin da ka ji a duniya mai yankewa ne ba? Ya za a yi ka sayar da lahira dawwamammiya akan duniya yankakkiya, wacce za ta zo ta ƙare? Kuma duk wanda ka ji ya tara duniyan nan fa ya bari ya tafi. Ina wane? Ina wane? Ina wane? Duk babu. To kai ma za ka tafi. Abin nan da aka tara ba an bari an tafi, an yi warwasu. Kaɗan ne waɗanda za su tuna da wanda ya mutum ma wajen addu'a ko wajen sadaka. Saura sun je sun yi abin da suka yi. Kan mutum zai sayar da lahiransa saboda duniyar wasu. A gaskiya wautar ta yi yawa, rashin tunanin ya yi yawa. Allah ya sa mu gane. Allah maɗaukake ce za su ci daga shajaratul zaqqum. Shajaratul zaqqum, Allah ya ce, "Inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin." Mun sanya ta ta zamanto fitina ga azzalimai. Innaha shajaratan takhruju fi aslil jahim. Ka duba, a ƙarƙashin wuta, a tushen can ƙasan ƙarƙashin wuta saiwar take. A nan ta fito. Tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin. Tal'a, wato furen wannan wuta, abin itacen kamar kan shaiɗan ne. Akwai wanda ya taɓa gani? Allah ya sani ba mu taɓa ganin shaiɗan ba. To amma da jin cewa kamar kan shaiɗan ne, kana tsammanin zai yi kyau? Muni ya kai muni ai. Sai Allah ya ce, "Fa innahum la'akiluna minha." Su za su ci daga wannan itaciya. Fa mali'una minha al-butun, suna cika cikinsu. Za a cika cikin, sai me kuma? Thumma inna lahum 'alaiha la shawban min hamim. Sai bayan sun ci itacen nan, sai a ba su tafasasshen dama. Don ƙishirwa ba su ce ba za su ci ba, ba su sha ba, dole za su sha. A shan fuska za ta soyu. Ana haɗiya gaba ɗaya kayan cikin zai soya ya zube. Sai kuma a yi wa mutum sabuwar halitta. Idan aka yi masa sabuwar halittar kuma sai a sa masa yunwa. Ya ce yunwa ga shi nan, shajaratul zaqqum shine abincin. La yusminu wa la yughni min ju'. Bai kibar da jiki, bai ƙosar da yunwa. Dole mutum ya nema. Kaga in a prison na duniya ne, mai yiwuwa prisoner idan har sun san lokaci kaza abinci kala kaza ne, lokaci kaza abinci kala kaza ne, mai yiwuwa lokacin da za a kawo abincin da bai so, in ya ce bai ya so, ai ba mai tilasta shi. Shine zai zauna da yunwansa. Sai in a lokacin da aka kawo wanda yake so sai ya ci. To amma a cikin azabar wuta mutum baya da zaɓi. Zai buƙaci abincin dolensa. An kawo ya san ba zai amfana ba, dolensa zai ci. Sannan kuma zai nemi abin sha. Azabar kenan kullum, safe da maraice, dare da rana, 24 sa'a, 7 ayyam fil usbu'. Wannan ku ne duniya kuke lissafin wani lokacin. A lahira babu dare babu rana. To da ka je ka shiga irin wannan azabar, bayan ka ci kuɗin marayu ka ji daɗi, bayan ka yi sata ka ji daɗi, bayan ka yi damfara ka ji daɗi, bayan ka yi duk abin da ka yi ka ji daɗi, cikin ɗan lokaci ka shiga wannan azaba dawwamammiya. Anya ka yi amfani da hankalinka? Ba ka yi amfani da hankalinka ba. Shi yasa kullum Qur'ani in yayi magana sai ya ce yana magana da masu hankali ne. Liqaumin ya'qilun. Ko ce la'allakum ta'qilun. Ko ga masu tunani. Allah sa mu yi tunani. Allah ce za su ci ne wato min shajarin min zaqqum. Famali'una minha albutun, za su cika cikin su da wannan wato itaciyar da suka ci. Albutun, duk cikunan su za su cika. Fasharibuna alaihi min alhamim, sannan kuma za su sha alaihi akan wannan itaciyar da suka ci, min alhamim, daga tafasasshiyar dalman nan, ruwa tafasasshiya kamar dalma, to za su sha a wannan ruwan. Fasharibuna shurbal him, za su sha shurbal him. Alhim jam'u ne na ahyam.
Ahyam namiji, ta matar za a ce haima, wato raƙumi ce, ko in ce raƙumi idan ya kamu da wannan ciwo, wani ciwo ne, idan raƙumin ya kamu da shi zai sha ruwa ba zai san ya ishe shi ba har ya mutu. Zai sha, zai sha, zai sha har cikin ya fashe, har ya mutu. To a cikin wuta za su sha amma cikin ba zai fashe ba. Azaba take a gare su, shine fasharibuna shurbal him, za su sha irin sha ta raƙumin nan da suke ba su da lafiya. Sai Allah ya ce hadha nuzuluhum yawmaddin, wannan fa shine masaukin su a ranar sakayya, ran tashin kiyama. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون؟ أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Allah Maɗaukaki ya ce, Nahnu khalaqnakum, mu ne muka halitta ku, yana raddi ne ga masu inkarin wato tashin kiyama da sakayya. Ya ce, lalle mu ne muka halitta ku, falaula tusaddiqun, ina ma da kun gaskata. Ya fi muku, ku gaskata cewa Allah shine yayi, shine ya cancanta da bauta, akwai mutuwa kun sani, ku yadda kuma akwai kiyama, akwai sakayya. Wayannan da suke kin cewa akwai sakayya, su ne fa idan aka tambaye su, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. In suka ce aka tambaye su wa ya halicci sama da ƙasa, za su ce Allah ne. Qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, sayaquluna lillah. Ƙasa ta waye ne da abin da ke cikin ta, in kun sani, za su ce na Allah ne. To za su ce na Allah ne. To Allah nan da yake da mallakan wa'annan abubuwa da yayi su daga babu, me yasa za ku yi inkarin kuma in ya kashe ba zai tayar ba? Me yasa kuke inkarin tayarwa ɗin nan? Shine Allah madaukake ce nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun. Halittan kuma mataki ne cikin mataki. Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Daga wato laka, busasshen tabo, da shi aka halicci mutum. Sai Allah ya ce thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sannan muka sa shi ya zamanto ɗigo na ruwa na nutfa a matabbata, wurin da zai zauna har halittansa ya ginu. Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa. Sannan nutfan nan daga shi aka mayar ya zamanto alaqa, wato jini. Sannan kuma fa khalaqna al-alaqata mudgha. Daga wannan jini muka halici tsokan nama. Fa khalaqna al-mudghata idama. Daga naman sai aka halici kashi. Fa kasawna al-idama lahma. Sannan muka rufe kashin nan da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akhar. Sannan muka mayar da shi wani sabon halitta daban. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai Allah ya ce thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. To a nan ya ce wato nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun. Don Allah ya tabbatar mana da ikonsa akan wannan, sai ya ja hankalinmu ga abin da muka sani. Yace afara'aytum ma tumnun, shin ba ku gani, ku lura ba ku gani ba ne, ma tumnun, wannan abin da kuke zubarwa na digon mani, ma tumnun, ruwan maniyu da ake zubawa, ba ku gani ba ya aka yi shi? A antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun? Shin ku ne kuka halici wannan ruwan ko mu ne muka halitta shi? Akwai wanda ya halici wannan ruwan? Babu. Ya ga an halitta ne, kuma da shi aka halici kowa. Shine Allah ke cewa yana jan hankalinmu, ku duba ku gani, gani na ilimi ga wannan ruwan da nan aka fara ku. Sai Allah ya ce nahnu qaddarna bainakum al-maut, mu ne fa muka kaddara mutuwa a tsakaninku, muka kaddara mutuwa a tsakaninku, wannan ya mutu, wannan ya tashi, a haifi wannan, wannan ya mutu, uba ya haifi ɗa, ɗan ya mutu a binne shi, ko kuma uban ya mutu ɗan ya binne shi, haka dai ake tafiya. Qaddarna bainakumul maut Mun kaddara mutuwa a tsakaninku, wa ma nahnu bimasbuqin, mu fa babu mai tsere mana, ba wanda zai kwabce mana, ba wanda zai gagari Allah. Wanda yayi ka daga babun nan, wallahi kai duk abin da zaka yi. In kace zaka ci ƙarfe ma ka ci, in kace zaka ci wuta ma ka ci, in zaka ce kai ba za ka zauna ba, za ka rayu a tsaye ma ka yi. Duk abin da za ka yi an riga ka. Me ne wanda ɗan adam yau zai yi wanda za a ce, ah, Allah sarki, kai wannan ba wanda ya taɓa yi sai shi? Sai dai in ka mutu ka sake zuwa. Eh to, ba wanda ya mutu ya sake zuwa da kanshi, sai dai mu'jizar annabi ne, annabi ya roki Allah ya tada shi. In ka je lahira ka dawo ka ba mu labari, to wannan za a ce eh, ka yi sabon abu. To amma ina mai yin hakan? Babu shi. Saboda haka duk abin da mutum zai yi an riga shi. To tun da haka ne, me yasa ba za ka yi abin da zai zama dalilin tsiranka ba? In ka ce za ka zama mutumin kirki ma, na kirkin sun tafi. Na taɓa ba ku labarin wani ko yana ibada, wani tsoho kullum yana sallah akan bene, yana da gida dekin haka, akan dekin ɗin yake tsayawa ya yi sallah da daddare. Saboda kullum yana sallah da daddare ɗin, wasu makota sun ɗauka fila ne, ba mutum ba ne. Sai da ya mutu, sai wasu suka ce, ya aka rusa wannan fila? Da muna ganin fila a nan, ban magani yanzu. Sai aka ce musu ba fila ba ne, ai wane da ya rasu shi ne kullum da daddare yana sallah. Dubi bayin Allah masu ibada, azumi, ibadar sallah, ibadar sadaka. Wani duk lokacin da aka wato bukaci wani abu na taimakon addinin Allah, za ka gan shi a gaba. In na ji ƙarfin jiki ne yana ciki, in na dukiya ne yana ciki, in na menene yana ciki. Sai ka raina kanka, mai yiwuwa ka fi shi lafiya, mai yiwuwa ka fi shi wadata, ya aka yi ya fi ka? Aljannan da yake so shi kake so, me yasa kai ba za ka yi rige-rige da shi ba? Da idan ka duba janibin mutanen alkhairi, wallahi za ka yi mamaki, mutum zai raina kansa. Shi yasa ake so mutum ya dinga karanta sira na salaf, siran magabata na ƙwarai, a dubi irin ibadarsu, a dubi irin ijtihadin da suke yi wajen ibada, wajen azkar, wajen karantarwa, wajen wallafe-wallafe. A duba irin rayuwarsu Imam Malik rahimahullah, rayuwarsu gaba ɗaya ibada ce, gaba ɗaya addini ne. Kuma sun dace a lokacin, wato masu wadata na zamaninsu ɗin sun ɗaukar musu nauyi, sun ce ku zauna ku karantar, mun isar muku cefanen gidanku, duk abin da ilimi ke buƙata mu za mu ba ku, irin sun Abdullahi ibn Mubarak. Ibn Mubarak malami ne kuma mai kuɗi ne. Ina masu yin haka? Ina ka samu wani mai kuɗin da ya ɗauki nauyin malami, ya ba shi gida, ya ba shi littattafai da yake buƙata, duk wani abu da ke buƙata na cefanen gida an ɗauke masa. Ya ce makar a tambayi mai malam a cefanen gida, yadda yake na gidansa haka zai dinga aikawa. Shi dai kawai ya ga an shirya, ya zo ya sa hannu, ya tashi ya wanke hannunsa kuma ya koma nazarinsa. Ina mai yin haka? Babu wanda ya yi. Ba akwai? Ba mu sani ba. Amma kuma wasu sun yi. Wasu kuma malaman saboda kame kai da mutunci, malami ne mawallafi amma kuma yana sayar da ɗanyen kaya, yana karanta littafi, haka yake tafiya. Ya ɗora irin su battikh, su zanjabin, wane ne, kankana da suka bewa da bambus waye a bayan jaki, yana koran jakin kuma da littafinsa a hannu yana karatu. Kuma ana jiran fa zai je ya karantar. Yana sayar da ɗanyen kaya, ya je ya karantar, ya kare mutuncinsa. To ina ma'anan kai don ka zama malami mai karantarwa kana jiran sai an kawo maka? Shi mai kuɗi in bai yi ba za a kwankwashe shi, me yasa bai yi ba? Amma kai kuma bai kamata ka tsaya kana jiran sai yayi maka za ka yi ba. Kowa da irin nashi hanya. Saboda haka mu tashi mu yi wa kanmu, Aljannan nan ba da arha ake samu ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huffatil jannatu bil makarih, da ababan ki aka lulluɓe aljanna. In ka dage Allah zai baka, Allah ya ba mu ita. Allah ya ce nahnu qaddarna bainakum al-mauta wa ma nahnu bimasbuqin ala an nubaddila amsalakum, akan wato mu canza kwatankwacin ku, wa nunshi'akum, kuma mu sake tada ku fi ma la ta'lamun, a cikin wani yanayin da ba ku sani ba. Da babu aka yi mu, za mu zo mu zama ƙasa. A lokacin da ka zama ƙasa babu kai. To a lokacin da za a tayar, shin wannan halittanka na da na duniya shi za a tayar, ko kuma wani ne za a tayar da shi ɗin amma wani jikin ne za a tayar? A nan malamai sun yi kai kawo, amma magana mai ƙarfi da suka tsaya a kai shine ainihin halittarka ta duniya a yadda kake a duniyar haka za a tada kai. In kana da wani taɓonka haka za ka tashi, yadda kake a duniya haka za ka tashi a filin ƙiyama. Domin a wajen gaban naka za su ba da shaida. Idan da za a canza wani jiki ne zai tashi, wannan jikin sabon bai san meye wancan jikin yayi ba. To amma jikinka na duniya shi za a tayar a kiyama don ya ba da shaida a gaban Allah. Amma in za ka shiga aljanna, to fa shi kenan babu wani irin tsofin halittun nan gaba ɗaya za a canza mu sabbin halitta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wancan matar tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. To haka ba za ka shiga aljanna kana gurgu ba, ba za ka shiga aljanna da yankakken hannu ko yankakken kafa ba. Za ka shiga aljanna da cikakken halitta, kuma a shekaru ɗaya kake samari a cikin aljanna. Allah ya ba mu ita. Allah ya ce wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun. Na'am.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون؟ أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون.
Allah maɗaukaki ya ce na'am, wa laqad alimtum nash'atal ula falawla tadhakkarun. Da hakika kun sani nash'atal ula, halitta ta farko, falawla tadhakkarun, shin ba za ku yi tunani ba ku san cewa Allah yana da iko ko? Na'am, barakallahu fi. Allah madaukake ce wa laqad alimtum nash'atal ula falawla tadhakkarun afara'aytum ma tahrathun. Shin kun duba kun ga abin da kuke noma, ababen da kuke noma na amfanin gona? Ai wannan zai nuna muku alama ce ta Allah yana da iko a kanku. Sai Allah ya ce wannan abin da kuke noma, a antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Shin ku ne kuke nomansa ko mu ne muke nomansa? Ma'ana ku kuke tsarar da shi ko mu ne muke tsarar da shi? Kai abin da kake kawai ka je ka samu ƙasa, ka tona, ka jefa ƙwaya, ka binne. Aikin da kai kenan. Wa yake saukar da ruwa? Allah. Wa ke tsirarwa? Allah. Shi yasa ya ce falyanzurul insanu ila ta'ami, mutum ya duba ya gani ga abin da yake ci. Anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa. Mu ne muka saukar da ruwa saukarwa daga sama, sannan muka tsaga ƙasan ta tsirar da abin da ke tsirarwa. Kaga aikin Allah ne, ruwa shi ya saukar, tsirarwa tsagin ƙasa shi ya tsaga, girman da wannan abin shi ya girmar da shi. To me kai a ciki? A antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Ko mu ne muke tsirar da su? Allah shine mai tsirar da su. Sai Allah ya ce law nasha'u, da mun ga dama, laj'alnahu hutaman, da mun mayar da shi hutam, wato busasshen ciyayi. A yadda yake yabanya ta yi kyau ɗin nan, maimakon ya je ya girma ya ba da amfani ku girbe ku zo ku ci abinci, a lokacin sai a busar da shi, ya zama ciyayi ne mara amfani, hutaman. Fazaltum tafakkahun, sai ku zamanta kuna tahassur na halaka. To gashi nan mun rasa abinci, fari ya zo, za mu mutu, za mu halaka.
Za ku yi irin wannan, amma Allah cikin rahamarsa da ni'imarsa sai yalwata muku, ya ba ku abin da kuke so ba tare da ya jarrabe ku da rashi ba. A irin wannan halin idan haka ya faru da ku, za ku dinga cewa inna la mughramun. A saboda irin wannan abin da ya same ku za ku ce mu fa mun halaka. Saboda me? Saboda halin da ya same ku. Ai fasirtum bi sababi tahtimi zuru'ikum tata'ajjabun, saboda wannan halakar da abin gonan ku kuna mamaki, wa taquluna, kuna cewa inna la muhlakun bi sababi halaki aqwatina. Mu fa mun halaka saboda abincin mu ya halaka, ya zama babu. Don mutum qawam nasa shine abin da zai ci. To idan aka hana mutum abinci, an nemi ya halaka. Kamar yadda yanzu ake neman a yi mana al-mautul bati ko al-qatl al-bati, silent killing. Abin da ake so a yi mana kenan. An kashe mu a zahirin, amma kuma ana kashe mu a cikin ruwan sanyi, ta yadda an hana mutane noma. Wanda aka nomin an sa wuta, to an hana ka noma. Wanda ka samu ka nomin an hana ka ɗibawa, an sa wuta. Wanda aka kawo a wani garin an zo an sa kuɗi ana saya. Anya gwamnati ba za ta bincika ba? Kayan abinci da ake kawowa, mutum jarinsa, ɗazun nan wani ɗan kasuwa yake gaya mun, mutum jarinsa kayan da yake saukarwa bai wuce na 200,000, 300,000 ba, amma wasu da sunan wani kamfani, wasu wane ne, ko NGO ko NYA, za su kawo kuɗi su aje masa miliyan 2, miliyan 3, suna neman kayan abincin. Mota tana kawowa sai a baiwa wa'annan mutanen. Talakawa suna so su saya, ba su gani ba. Ina ake kaiwa? Ba abin da ake bari a nau'in kayan abinci kuma. Kubewa ne, tattasai ne, waye ne? Ka duba yadda talaka yake wahalan sayan kayan abinci a yau. Ina ake kaiwa? Ya kamata a bincika. Ba yau ba talakawa suna magana, ina kayan abincin nan ke zuwa? Kuma inda ake kawowa ɗin ana kawo cikas. A hanyar da ake kawo ana sa cikas. Mota ta lalace, za a je a gyara, a hana. Da daddare mutum ya dawo da safe ya da motarsa a ƙone, bayan an ɗebe abin da aka ɗebe. Kaga kenan ana hana mutane. Talaka sai ya rasa abin da zai ci. Wanda bai kamata ya yi bara ba yana bara. Wanda bai kamata a ce yana sata ba yana sata. Ana lalacewa, ana ingizawa don duk ku zama criminals, duk ku zama to terrorists, duk ku zama to 419. Wannan shine abin da ake nema, ku gama lalacewa kamar yadda suka lalace. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Wannan shine. Amma me laifin talaka? Ya yi leburancinsa, ya je sai abin da zai ci a bakinsa, a hana shi. Zai je aikin, an hana shi hanya wucewa. Ya samu wucewa, ya je ya samo kuɗin, an hana shi sayan kayan abincin. Ƙasar da muke da ita a duk faɗin Nijeriya, Borno sai dai mu nuna wasu. Ƙarfin ƙasa da amfanin fili. Muna da yara samari wanda za su yi su yi noma, amma ina ƙarfin noman, ina halin noman? Amma ƙwayoyin maye suna da arha. Ka duba, me yasa masu sayan abincin nan su ɓoye ko su me suke da shi ba su saye ƙwayoyin nan ba don su hutar da mutane? Ba abin da ya fi abin maye arha. Benylin, codeine, tramol, wiwi, janki. Kwanan nan fa anguwa gari cikin garin na anguwar Mafoni, mutane anguwan suka yi zanga-zanga, da dattawan da samarin majiya ƙarfi na ƙwarai suka yi zanga-zanga akan wai an zo ana sayar da cocaine da ƙwayoyi a cikin anguwa, cikin mutane. Nan Mafoni wajen greenhouse. A cikin gari. An yi na Galadima. Ana nan ana yin abin da ake a sauran wuraren. Amma cikin gari, ka duba yadda ake pushing ɗinmu, ana ɓata mu a dole. Cocaine, abin nan ba arha ba ne, amma ga shi na a bakin kwalta a greenhouse. Janki, tramol, Benylin, codeine, wiwi kam kar ma ka yi magana. Ya ake ake shigo da su? Ya ake ake shigo da su?
Mun san akwai NDLEA ko? Masu fada da kwayoyi ko? Suna da motocinsu akan titi suna hanawa. Suna da ofisoshinsu, duk inda akwai tuhuma suna zuwa suna searching. Amma kayan mayen na still yana nan. Ana checking akan hanya, checking point nawa a cikin garin, wato akan titi daga nan Maiduguri zuwa Kano. Amma wannan kayan suna shigowa, suna nan arha, ‘ya'yanmu suna haukacewa, mata da maza suna sha. Dukiya ta salwanta, ta'addanci ya karu, rashin ilimi, rashin aiki, duk wannan barna za su a dalilin wannan abun maye da ake yi. Su ɗin sun zo arha, amma wurin da za a yi abin da zai amfane mu an hana. Ma'aikatu ban mu da su, ina muke da ma'aikatu a Maiduguri? Na sauran jihohi da ake da su masu rai ma ina suke? Don idan akwai ma'aikatu, mutane za su yi aiki, za su dogara da kansu, za su nisanci barna. To bayan an hana ka noma, an hana ka kasuwanci, an hana ka wannan, an hana ka wancan, kai kuma ɗan adam ne, kana da buri, kana buƙatan ka ci ka sha, sai a zo a ce to ai mai sauki ne, ga 800,000, ga miliyan 1, ga miliyan 2, amma fa za ka kasance tare da mu. To wanda Allah bai tsere da shi ba, waye ba zai bi su ba? Tunda in yace ba zai yi ba ma, ƙarshe zai ya mutu don ba ci ba sha. To sai ya gwammaci shiga cikin wannan. Kaga ta'addanci ya karu. Saboda haka ku mutane, ku ne za ku tsaya ku ɗaukan ma kanku mataki na samawa kanku abin yi da zaman lafiya, ba gwamnati ba ce. Yau shekara nawa muke cikin wannan barnan? Me ya canzu? Sai abin da ya karu. To tun da shekara 11 ne, ya kamata ku mutane ku yi tunanin ya za ku yi ku rayu, ya za ku ku sama wa kanku sana'a ko abinci, ya za ku yi ku kare kanku in an fara yi muku ta'addanci. Dole ku yi tunani. Amma kuka zauna haka, to za mu zama kamar tumakai ne. Aiwa wa'annan muna kallo, in an gama da wannan sai a zo a yi mana, an gama da mu a wuce ga wannan, shikenan. Dole mu farka. Abin da muke iya yi mu yi, wanda ba za mu iya ba mu bar wa Allah. Amma wanda za mu iya yi mu yi ɗin, idan muka ƙi yi, to nan ne Allah zai kama mu. Allah maɗaukake ce, a antum tazra'unahu am nahnu, inna lamughramun bal nahnu mahrumun. Na'am. Afara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun? Shin kun ga irin ruwan da kuke sha ɗin nan? Ma alladhi tashrabun, ruwan da kuke sha ɗin nan. A antum anzaltumuhu min al-muzni? Shin ku ne kuka saukar da wannan ruwa a cikin, akan girgije daga sama? Am nahnu al-munzilun, ko mu ne muka saukar da shi? Ruwa da ake saukowa ba daga can sama can bane. Muka ce ruwa daga can sama sau ɗaya ne ya zo ko? Fa fatahna abwaba as-sama'i bima'in munhamir. Amma sauran ruwa da ke zuwa a cikin sahab ne, a cikin girgije ne Allah yake kora ruwa. Wa huwa alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban faskunahu ila baladin mayyitin. To Allah ya saukar da ruwa, yace a antum anzaltumuhu minal muzni? Wannan ruwa da kuke sha, ku ne kuka saukar da shi ko mu muka saukar da shi? Allah ne ya saukar da ruwa. Ruwa kuma shine rayuwa. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, afala yu'minun? Ruwa ni'ima ce. Mutum ya gode wa Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da yake bayanin babin gode wa Allah, yace Allah zai gafarta wa bawa ya shigar da shi aljanna saboda ya sha ruwa ya gode wa Allah. In ka sha ruwa ka ce alhamdulillah, a dalilin wannan sai Allah ya baka aljanna. To wannan ruwa da muke sha amana ce, kar mu barnata ruwa. Ruwa abu ne mai daraja. Ka duba idan ka rasa shi yadda kake wahala, to idan ka same shi kar ka yi wasa da shi. A mother card ne ai, a wata naira 300 ne, sai a buɗe ruwa yana ta kwarara. Haram. Al-israf ghuluwun wa bid'a. Haka ma Abu Zaid ya ce, barnata ruwa wuce iyaka ne kuma bid'a ce a wajen ibada. Kar ai wasa da ruwa. Wani wurin za a ga mutum ya buɗe famfo, ruwa yana gudu fu, wai zai yi alwala. Kafin ya idar da alwala za ka cika bucket. Ka yi barna, Allah zai tambaye ka. Ina fa man ya'mal misqala zarra Khairan yara. Saboda haka in za ka yi alwala, wannan mababi ne ya kamata ka yi ladabi da shi. In za ka yi alwala, in ba a buta ba, to in za ka buɗe famfo, ka buɗe kaɗan gwargwadon yadda kake buƙata. Sai ka gama alwalanka bai wuce ruwa kofi 2 ba. Amma ruwa an buɗe fu, ka sa hannu ka cire, kafin ka kurkura bakin nan kofi 1 ya zube. Kafin ka wanke fuska ka dawo kofi 2 ya zube. Kafin ka gama sai ka ga ka ɓata kofi 10. To a mutunta ruwa. Kuma ruwa yana da daraja wajen sadaka, wajen baiwa mutum. Ka baiwa mutum ruwa ya sha ba ƙaramin ibada ba ne. Kar mu manta da baghiyun min bagana bani Isra'il sakat qalban ko mazinaciya daga bani Isra'il ta shayar da kare, a wani lafazin namiji ne ya shayar da kare, Allah ya gafarta masa. Karka raina ruwa jimbo ɗaya na table water ɗin nan. Kuna cewa pure water ko? How sure are you? An ce pure water ko? A wani wurin pure ne, amma wani ba a filtarin sosai ba. Sai ka ce table water. To wannan ruwan jimbo ɗaya ka saya na naira 100 ko 200 ne. Ka saya ka zo da shi ƙofar masallaci, duk mai azumi ka bashi guda ɗaya. Ka yi tawassuli da wannan, ya Allah, ruwa jimbo ɗaya da na yi sadaka, ya Allah, ina roƙonka ka biya mun buƙata na. Ya fi ka je ka baiwa wani naira 1000 ya yi maka addu'a. Don jika wato huhun wa'annan bayin Allah ba ƙaramin abu ba ne a wajen Allah. Wani da zaka bashi 1000 shi kadai zai je ya ci tsire, matar shi ba ta samu ba. Ka san akwai wasu haka suke. A ji tsoron Allah, maza ku ji tsoron Allah. Ni na gani da ido na, yana zaune a kofan gida, wallahi ya aika aka kawo masa tsire ya ajiye a kasan kujerar, yana sa hannu yana ɗauka yana ce, in ya gama sai na da takarda ya jefa, sai ya shiga gida ya sha ruwa ya kwanta. Ya bar mata a gida ba su da komai. To Allah maɗaukaki a nan yana mana wa'azi, yana cewa ruwan nan da muke shafa ni'ima ce daga gare shi. Shin mu ne muka saukar ko shi ne ya saukar? Am nahnu al-munzilun. Law nasha'u ja'alnahu ujajan. Da Allah maɗaukaki ce da mun so wannan ruwan da mun mai da shi ujajan, wato ruwa ne wanda yake ba zai shawo ba, kamar ruwan maliya. Duk ruwan ya zama mai ɗaci ne mai yanke hanji, waye zai iya sha? Ba za ka iya sha ba. Na'am. Falaula tashkurun, to ina ma da kun gode wa Allah. Na'am.
أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم.
Allah madaukake ce a fara'aitum an-nar allati turun, ya ku al'umma, shin kun ga wannan wuta da kuke hurawa, allati tuqidunaha, wutan da ake hurawa daga itace ana amfani da shi, a antum ansha'atum shajarataha, shin ku ne kuka halitti itacen da ake hura wuta da shi? Am nahnu al-munshi'un, ko mu ne muka halitta shi? Kana sayan itace kana hurawa, tunda aka haife ka kana ganin ana kawo itace tun daga kan jaki ko daga ƙauyuka ana kawowa itace a jaki ana sayarwa, har aka ci gaba ana kawo motar itace katako manya-manyan nan mai 911 ko manyan motocin nan, tun ɗauri ɗaya sile 2 an zo ana yau kuma a fikop ake saya ko? To wannan itace da kullum kuke amfani da shi, akwai wanda ya yi shi, ba ku kuka yi shi ba, ko ku ne? Allah ne. To wannan aya ce. Idan an ce babu itace, wahalar da za ku sha ba kaɗan ba ne. Wato ɗan adam kullum shi abu in ya saba yana tare da shi ba zai ga ƙimarsa ba, amma ran da aka ce babu, to gaskiya sai ya ɗanɗana. Allah ya sa mu gane. Allah ya ce antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un, ya ce nahnu ja'alnaha tazkira, mu ne muka mayar da shi ya zamanto, muka sanya ya zamanto ambatarwa, ma'ana tunataswa, ya zama wa'azi. Wa mata'an lil muqwin, sannan kuma abin jin daɗi ne ga masu hurawa, su yi girkin su, su dafa abinci, su yi amfani da su. Matafiya ne, mazauna ne, suna hura wuta, wato su yi amfani da shi. Na'am. Fasabbih bismi rabbikal azim, kai tasbihi, ka tsarkaka sunan Ubangijinka al-azim wanda yake mai girma subhanahu wa ta'ala.
Sai kai subhana rabbiyal azim. Naktafi bi hada insha Allah. Allah ya sa albarka cikin abin da muka samu, ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malumanmu. Muna roƙon addu'a ƴan uwa, Allah ya kare mu daga sharrin makiya, na kusa ko na nesa, na mutane ko na aljanu, wanda muka sani ko wanda ba mu sani ba. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri al-waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min al-jinnati wan nas. اللهم إنا نجعلك في نهور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين. اللهم اكفنا شر خلقك من جنهم وإنسهم يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. آمين. السلام عليكم.